Tofa, labari da ɗumi-ɗuminsa, kalaman kwacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, wato Eder Sarabia, biyo bayan rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya bayyana cewar matsin lamba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take yi, yace cikakken matsin lamba ne a dukkanin wasanni da take fafatawa. Sannan kuma ya ƙara da cewa kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa yana nuna babban jarumta wajen fitar da matasan 'yan wasa daga makarantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kenan. Daga ƙarshe kuma ya rufe da cewa Madrid kullum tana fafutuka wajen ganin ta lashe kofuna, ko kuma in ce ta lashe komai. Ya ce sannan kuma yana ganin cewa Real Madrid za ta yi takara wajen lashe gasar La Liga da kuma gasar Champions League sosai da sosai, in ji kwacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche biyo bayan rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To, kun je ji kalaman kwacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche. Wato magana ta gaskiya, idan ka dubi yanayin yadda Real Madrid take matsawa timatimai a halin yanzu, zaka san cewa tana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sannan kuma shi kwacin na Real Madrid Alvaro Arbeloa shi kansa, idan muka dubi yadda yake fitowa da matasan 'yan wasa daga ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, magana ta gaskiya babban jarumta ne wannan, kamar yadda shi kwacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche ya faɗa. Haka zalika wajen fafutukar lashe gasar Champions League da kuma gasar La Liga, na tabbata a halin yanzu ko ba tsaya an yi ma bayani ba, ka san cewa Real Madrid ta ɗauko hanyar zuwa ta yi fafutukar lashe waɗannan kofunan, sannan kuma ta yi takara da dukkanin kungiyoyi da suke fafata waɗannan kofunan na gasar La Liga da kuma gasar Champions League. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.